Taro lafiya, an zo sa lafiya. Duk abin da ake jin tsoro, alhamdulillah, Allah ya kaɗe shi. Mai girma gamna, kamar yadda muka faɗa tun daga farko, a matsayinsa na jagora, an kai masa ƙorafi akan wannan matsala ta an ɓata manzo, an faɗi magana, an yi kaza. Ga matakin da aka ɗauka: shi wanda ake zargi, wanda ake tuhuma, ya nemi a yi masa adalci, kuma gwamnati ta karɓa. Alhamdulillah, mutane sun ta faɗin magana da yawa: gwamnati ba ta son ta yi, gwamnati tana ƙin yi, gwamnati ma ita kaza. Har daga waje an yi ta maganganu, waɗansu sun yi ta faɗin maganganu manya-manya, har an shigo da iyalinsa ciki, an shi ba abin da ba a yi ba. A taƙaice dai, yanzu gwamnatin jihar Kano ta ɗauki gaban gabarar cewa a yi taro, an yi. Don haka muna jinjina, wannan nasara ta mai girma gwamnan jihar Kano ce, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Islam. Ya taimaka addini, kuma ya taimaka wa malamai da ƙishirwar abin da ya dame su, don sun kusa yin bore, amma da yau komai ya ƙare. Babu shakka za mu yi godiya ga jami'an tsaro na farin kaya, wato DSS kenan, da kuma masu uniform, su kuma 'yan sanda kenan, saboda muhimmancin tsaron da suka bayar a gari zuwa nan aka yi taron nan lafiya, aka gama lafiya. Mai girma kwamishinan 'yan sanda, saboda muhimmancin wannan abu da kuma tsaro, ya turo mataimakinsa, gashi muna tare da shi, ya turo manya-manyan jami'ai, amma sai da ya zo da kansa don ya gaya abu yake ciki, ya ake ciki. Shi ma na farin kaya, DSS, bayan ya turo manyan jami'ansa, shi ba ma ya gari, amma yana magana da su: me ake ciki, me ake ciki? To, an yi lafiya, an gama lafiya. Yanzu abin da ya rage illa mutane sun ji abin da ya faru, za su yi hukunci, za su yi ɗauka me aka yi, me aka yi, me aka yi, an dai ji. Ya kuma rage gwamnati ita kuma ta ɗauki matakin da za ta ɗauka. Amma mun tabbata, kamar yadda mai girma gwamna ya faɗa, an gayyaci Malam Abdul Jabbar ya zo nan gurin cikin aminci, kuma za a mayar da shi gida cikin aminci in Allah ya yarda. An gayyaci malaman nan cikin aminci, an ba ku mota kun taho, an ɗauko ku, za a mai da ku inda aka ɗauko ku cikin aminci. An gayyaci 'yan jaridu, su ma sun zo cikin aminci, za a koma cikin aminci. Muna fata Allah ya wannan taro albarka, Allah ya sa wannan abin da aka yi ya zama wato mabuɗi na toshe wata kafa ta fitina, musamman ga janibin jagora annabinmu sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fi ƙarfin a taɓa shi. A wannan ya nuna cewa annabi shine annabi. Malamai ba za su haƙura ba, mutane ba za su haƙura ba, ko me aka yi wa annabi ba za a haƙura ba. Muna kuma ba da shawara a gwamnatance, idan za a yi magana, a yi daidai da hankalin mutane. Mutanenka da kake magana da su, to ka yi magana daidai da hankalinsu. Kuma in abu ba zai amfanar ba, bai kamata a taho da shi ba. Da ɗan uwa Shak Malam Abdul Jabbar a ɗan uwa ne, ana tare, ƙani ne, ya tafi matafiyar malaman da suka gabata tun daga farko. Ake ta Buharin nan, ake ta Buharin nan, ake ta ko da distorted, ko da hadisai marasa kyau a ciki, sun gani sun yi shiru tun daga zamaninsa har zuwa yanzu. Da yanzu ba mu shiga wannan matsalar ba, don fito da abu wanda yake a ɓoye ma, ko an yi shi, ba shi da amfani. Muna fata ku malamai iya bakin ku. Rigingimu na addini suna da tsauri. Rigingimun da suke tsakanin ku na Kadiriya, Tijjaniya, Izala, shi kansa Allah ya sa wannan taron da kuka yi, kuka haɗe kanku, ya zama wato wani mataki na a zauna lafiya. Ku iya harshen ku, ku yadda za ku jawo hankalin al'umma, mu tafi mu gudu tare, mu tsira tare. Allah ba mu zama lafiya. Muna godiya a madadin mai girma gwamnan jihar Kano da gwamnatin jihar Kano. Muna gode Sheikh Malam Abdul Jabbari da ya amsa wannan kira ya zo. Muna godiya ga kunzumin malaman Kano daga ɓangarori daban-daban da suka zo. Godiya ta musamman ga shi profesa da ya bar aikinsa ya kamo hanya ya taho. Muna godiya ga jami'an tsaro da suka zo. Allah ya tabbatar mana da alheri. Assalamu alaikum.